Isuhu, dole zargi yayi yawa game da al'amarinka da na zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Diba ɗan ɗanka Salim da wanga al'amari ya rutsa da shi, amma duk da haka majiyoyi sun ce kana da hannuwa dumu-dumu wajen dole cilas sai an gabatar da shi a gaban kotun sojoji.
Abdulkader kenan da aka fi sani da suna Mai Dalili, ɗaya daga cikin fitattun magoya bayan hambararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, a wani shirin sa da yawa lakabi da Mu Duba Mu Gani, inda yake jaddada zargin da suke yi wa tsohon shugaban ƙasar Nijar Issoufou Mahamadou na hannu a cikin juyin mulkin da ya awon gaba da gwamnatin Bazoum. Sai dai Cangata Lumbo Shebu, shi ma wani mai goyon bayan Bazoum, ya ce abin fa ya huce zargi idan aka yi duba na tsanaki.
Wannan fa ba zargi ba ne. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu shi ke da hannu dumu-dumu a kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. To don Allah, wanda a shekaru kusan 3 yanzu da wani bawan Allah baya ganin hasken rana ma da shi da iyalin shi. Yau ga gida ga gida, ka taka ƙawarka ka je ka ga wani hali yake ciki da shi da mai ɗakin shi, ka kasa yi. Ka kasa ɗaukar wannan tarho ka kira 'ya'yan shi ka ji wani hali suke a ciki. To hira zargi ake? A'a. Wai ku ce wai zai sa hannu. Yo sa hannun shi da shi da babu ba wofi bane ba. In ya sa hannu ma makirci ne na munawuci. Ba a buƙatar sa hannun shi.
Duk da dai wannan zargi ba sabon abu bane tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin 2023. To amma sanarwar gungun wasu mutane masu neman a saki Bazoum ta birnin Dakar a baya-bayan nan tare da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da suka ƙaddamar, su ne suka ƙara farfaɗo da wannan muhawara, inda magoya bayan Bazoum ɗin ke cewa rashin saka hannun Issoufou Mahamadou akan wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ta neman a saki Bazoum ya ƙara tabbatar da zargin da suke. Ibrahim Anarba, wani mai goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, ya ce zargi ne da ba shi da tushe balle makama.
Mu kanmu muna goyon bayan a saki Bazoum, amma abin da bai muna ba na wa'annan 'yan tsagiru da sun ka buɗe baki ba kumiyar ido suka hito sun ka ce in Isuhu shina da dumu da mu da wannan kurita. Abin da su suka manta, da Iso bai son Bazoum ba zai sa shi jagorancin PNDS Tarayya ba, da Iso bai son Bazoum ba zai rangadi jaha-jaha na nuna matalakawa ga ɗan takarar shi. Wa'annan 'yan tsagiru da kai magani ba gwagwarmaya ce suke ta sake Bazoum ba, in su gwagwarmaya ce suke ta sun mesa Bazoum abin kasuwancin, saboda su irin hakanan ne suke. In ba da hakanan ba, ba za su rayu a inda suke rayuwa ba yanzu. Mu mun yi imani da babu ranar da Isuhu zai haɗa kai da su za saboda a hamɓar da ɗan takarar shi Bazoum Muhammad.
Alaƙa tsakanin magoya bayan shugabannin biyu aminan juna ta yi tsami ne tun bayan juyin mulki da Tchiani ya yi. Sai dai masharhanta na bayyana mahangarsu a game da wannan rikici mai kama da na cikin gida, kamar yadda Maman Buniya Yakubu Awashe ke cewa.
Dama ai bai kamata Isufu Muhammad ya fito fili ba ya nuna cewa shi yana goyon bayan Bazoum. Shi Mahamadou Issoufou uban ƙasa ne, da Bazoum da Tchiani duk kamar ɗaya ne a wajen shi. Muradun ƙasar Nijar ne kawai ya kamata ya sanya ma gaba, ba ɓangaranci ba. To zarge-zargen da magoya bayan Bazoum suke yi gaskiya babu wata hujja a zahiri. Amma idan za a yi wani taro na iyayen ƙasa misali, kuma sai ya ga cewa sakin Bazoum zai kawo zaman lafiya a Nijar, shi Mahamadou Issoufou yana iya ba da shawara a yi hakan.
A yanzu dai abin jira a gani shine lokacin da hambararren shugaban ƙasar zai fito domin jin matsayar shi a game da wannan zargi. Ko da yake a baya an jiyo ɗaya daga cikin 'ya'yansa ta fito fili ta zargi tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou da cin amanar baban nasu. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.